Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Za mu nuna mana ta yadda za ka ɗauko address naka na OKX wallet ka je ka saka shi a cikin Avive. Kar ka zo dai ka saka na wannan na centralized exchange ɗin, ka yi amfani da na nan wallet ɗin naka da take nan. Sabila da shi token ɗin an yi shi ne a ƙarƙashin Arbitrum One. So za ka yi switching, zai koma kan wannan wurin. In kuka lura za ku ga me yake da suna, za ku ga wallet ɗin gashi nan. So ga nan wurin send ko receipt, duka mutum zai iya ɗauka. Misali, sorry, za ka zaɓi receipt haka a nan wurin. In ka zaɓi receipt, za ka zaɓi wane token kake so. Misali, sai ka saka Arbitrum One haka. Kun gani, duka wallet ɗin address ɗin iri ɗaya ne, ma daman decentralized wallet ne. So shi kenan, kawai sai ka zo ga wurin copy nan, sai ka copy wannan wallet ɗin. Kana kwafa, shi kenan, sai ka je ka yi pasting. In kuma kana so ka importing wallet ɗinka ne kamar irin na MetaMask ko waye waye, sai ka zo ka taɓa nan wurin. In ka taɓa nan saman nan, to ga nan wurin manage wallet, sai ka shiga. Idan ka shiga, to za ka ga wallet kala kala wanda kake so ka yi amfani da su. Nan wurin sai ka gwada nan wurin, misali ka sa add account ko kuma ka saka nan add account ko kuma add wallet, add wallet kai, sorry, add wallet. Sai ka zo ka importing phrase naka. Misali, import your phrase a nan. In ka importing phrase ɗinka nan, misali sai ka zo za ka zaɓi nan, sorry, ba nan ba, za ka zaɓi seed phrase. In ka zaɓi seed phrase, sai ka zo ka sa address ɗinka na MetaMask. Idan fa kana buƙata ne, idan baka buƙata, kar ka damu kanka kawai, ka je kawai ka wannan, ka je kawai ka yi abin da ya dace. Shi OKX wallet ɗinka in ka ɗauko ma is okay, sai ka zo ka saka musu. Wannan shine. Yanzu zan yi bidiyo kuma akan yadda ake saka shi wannan wallet ɗin insha Allah.